Wallahi yau ni ina mamakin wallahi wasu malamai wai su hutu su ce Iran a mata addu'a. Malam, la ilaha illallah, wai ina hankalin su yake, malam? Iran wanda suke zagin matan manzo, suka ce matan manzo Allah arna ne. Malam, ka bincika malam, kage haramun ne akan arne malam, aqidarsu. Kuma Iran babu masallaci, ba a juma'a, ba a yi khamsa. Dan Allah, ina addini ha? Da su da Amurka yanzu kai addu'a Allah sa su gwabza su gama jima kansu, in suka faɗi ƙasa musulmi su zo su share su. Amma ka ce wai Iran a mata addu'a, Aminu Daura, dan Allah mala, ina hankalin kai kima? Shi'a a masa addu'a, wallahi su yau fatar su, billahi allazi in na rantse ba zan yi kafara ba ma, su zo Madina su tona kabarin Abubakar da Umar su kona su. Ba su yi haka ma hankalinsu baya kwanta ba. Sun yunkura kullum suna son su yi, Allah bai wasu cin nasara. Dan Allah, mutanen da suke kafirtar da Abubakar da su Umar, ina za ka je da su? La haula wala quwwata. Kuma suka ce Qur'ani mu bai cika ba. Dan Allah, mutumin da yake ce Qur'ani bai cika ba musulmi ne? Ko yayi sallah ba musulmi balantana baya ma sallah. Wannan ita ce aqidar ɗan Iran gaba kiɗan su malam. Shi'a akwai Zaidiyya, Zaidiyya ɓangaren Yemen suke. Wannan su dama dama ne, kaya ido kaya ido. Amma wa'ancan, na'am, ban ji ba, na Iran ɗin nan, wannan fituk ne. Suka ce ƙur'aninmu ai akwai aya "Alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan sihraka", babu ita a cikin ƙur'anin ku. La ilaha illallah. Kun taɓa jin wannan ayan da Allah, "Alam nashrah laka sadraka wa ja'alna aliyan"? Dan Allah ka ji shedannu yanda suka tantsa ta samu gindi. Yanzu wani gama garin ba da yake ba karatun ƙwaraki, in ka shiga gaba ko ka karan Allahu akbar, kai sauti mai daɗi, "Alam nashrah laka sadrak wa ja'alna aliyan", Allahu akbar. Yaushe ta zama "Waja'alna aliyan sadrak" haka na Allahu akbar? To suka ce babu ita cikin Alqur'ani. Duk wanda yake wannan da'awar, Allah ce Qur'an nan duk tsallan kamalan baka isa ba ka kara daidai da harafi. Shi'a suka ce babu wani harafin gaba ɗaya. Da haka Shi'a na Iran malam, wallahi Amurka in dai babu makawa malam, an tsare ka aka ce dole ne ka zaɓi ɗayan biyu, ka yi ma Amurka addu'a ta samu galaba akan Iran. Wallahi Iran tana samun galaba malam, in ta tabbatar tana sama da su Amurka da su wannan ba, to musulmi malam kun shiga uku malam. Wallahi kokkona ku za ta shafe ku za ta in ma ku shiga addini.
Sarkin karamci, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗaya tilo, in dai tausayin mutane ne, in dai jin kan mutane ne, to shine kat. Abin da kuke gani yau shine mai girma gwamnan jihar Kano ya yi umarni na gaggawa a gaggauta biyan ma'aikatan jihar Kano. Saboda me? Saboda sallah ta kusanto, saboda iyalai su je su yi sallah cikin walwala, cikin farin ciki. Babu abin da zamu ce da Allah sai godiya. In dai ayyukan alkhairi ne, wallahi ba sabon abu ne a gurinsa. Shi yasa in yayi ma mantawa yake yayi, in an jima ma ƙara yin wani zai yi. To wannan shi ake kira da shugaba, shugaban da zai zama yana jin tausayin ka, shugaban da zai zama yana jin tausayin na ƙasa da shi. Amma ba shugaba ya zama kamar ɗagutu ba, kullun shi ne a sama, kullun shi kaɗai ne a sama, sai ka ce aluja. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗaya tamkar da dubu, a kai ɗaya a karɓo 10 idan shi mai ɗayan ya yadda. Da yaddar Allah wannan kujerar sai ka yi 4 plus 4 a kanta, ko makiya suna so ko ba sa so. A daidai wannan gaban nake ba wa Shafa'atu London B, saboda yau ta yi abin da duk wani ɗan gwagwarmaya a jihar Kano ya ji daɗi, ya yi farin ciki da abin da ta yi. Don wallahi abin da ta yi, akwai ɗan majalisar tarayya da wallahi ba zai iya ba. Kai, in taƙaice muku, wallahi ko lamba biyu mu bai yi irin abin da Shafa'atu London B ta yi ba. Saboda kowa ya gani tun da aka fara azumin nan gwangwanin gero ya kasa bawa yaransa. A ce a haka ake tafiya, kana matsayin lamba biyu a ce ba za ka iya taimakawa kowa ba saboda tsabar rowa. Shi yasa har yanzu an kasa samun wanda zai fito ya bugi ƙirji ya ce lamba biyu a marowaci bane. Don haka Shafa'atu London B, mun gode miki, muna jin daɗi da irin abubuwan da kike yi na alkhairi. Kowa ya san yau kin yi abubuwa na alkhairi a jihar Kano, kuma Allah ya baki dama ki cigaba da yin irin waɗannan abubuwa.
In kana jin gwamna kake ko shugaban ƙasa, kana iza allon ka faɗa, Allah ka baka labari da Adawa da Samudawa. Shine Allah ka ta fa hal tara lahum min baqiya. Kaga wanda ya saura, kamar ana yi ma ishara da kai da mulkin ka da kuɗin ka da komi, wallahi ka bi Allah. In baka bi Allah ba, nan zuwa wani lokaci zaka zama tarihi. Yadda ka san an yi zama lokacin da babu ka, babu labarin ka, gidanku ba a san tarihin ka ba. Duk masallacin ga shekara 200 da sun kauce babu labarin mu gidajen mu. Haka ne ko ba haka ba? To haka kuma shekara 200 masu tawowa, wallahi an mamance da an yi ka duniya. In ka ja ambace sunanka, wani tarihi ka bari cikin addini. To tunda Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, can sai Allah yake cewa wa minhum man akhazathu sayha, akwai waɗanda tsawa ta kama. Wa minhum man agarqana dai malan, wa minhum man agarqana, daga cikin su akwai waɗanda muka nutsar da su. Wa an ka nutsar? Shine Fir'auna da shi da tawaga ce lokacin falan ma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da jama'u guda biyu sun kaga juna, jama'ar Annabi Musa sun ka canke Fir'auna ya gayyato arna yan uwa ne, ana son awa Annabi Musa da tawaga ce yankan kajin buki. Me ya faru? Qala ashabu Musa inna lamudrakun.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Annabi Musa ce kalla, a'aha. Kun ji inda imani ka motsawa, sai an kawo inda aka ganin yanzu yanzu za ka yi giving up, sai imani ya motsa. Annabi Musa ce kalla inna ma iya rabbi sayahdini. A'aha, ba haka al'amarin yake ba, ina tare da Ubangiji na da kullu zai shirya da ni. Nan na Allah yayi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya bugi teku, teku ya tsatsage. Shi na dai Allah ka faɗin muka fitar da Annabi Musa, Fir'auna ya zo muka durmuyar da shi.